Ya ce Allahu allazi khalaqakum min dha'fin ko min du'ufin a ruwayar Warshu, kamar yadda Allah ya karanta. Allah madaukin sarki shine wanda ya halice ku daga rauni, domin ɗan adam farkon rayuwarsa da rauni yake farawa. Me yasa yake farawa da rauni? Daga me aka halicci ɗan adam? An halicce shi da ɗigon mani. Ɗigon mani yana da rauni ko bai da rauni?
Yana da.
Yana da rauni. Wani abin da zai baku mamaki, idan miji ya kwanciyar aure tare da matarsa, mani da yake saka mata akwai jarirai sama da miliyan 1 a cikin mani ɗin. Jarirai sama da nawa?
Miliyan.
Miliyan 1. Akwai matar da za ta yi ɗaukan cikin jariri miliyan 1 a lokaci ɗaya? Ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki sai ya sa tsari na screening, yadda za a rinka rarrage su, rarrage su tun wajen wucewa zuwa waɗanda za su bi ta cervical canal su wuce. Wurin matsatse ne sosai. Daga nan za a yi screening kamar jarirai 500,000. Daga nan za a tunkuɗo su tun wajen tsarki, matar za ta wanke su, sun yi expiring, an gama da su. Wayanda suka samu wucewa suka shiga cikin mahaifa, daga nan za su kasu kashi biyu: wasu su ɗauki hanyar dama, wasu su ɗauki hanyar hagu, su bi ta fallopian tube inda ake cewa oviduct. Matar idan ta sako kwai daga ovary nata, wayannan spermatozoas za su rinka tafiya suna gaugawa. Wanda ya fara isa shi zai yi fertilizing na kwanta. Daga nan an samar da abin da ake cewa zygote, sabon jariri. To sauran duk wanda ya zo ba zai samu ƙofar da zai shiga ba, saboda cell membrane din ya canja yadda ba wanda zai ƙara wucewa. Daga nan zai wo U-turn ya sake dawowa cikin mahaifa, ya binne kansa da kansa kamar yadda ake shuka dawa ko gero ko masara. An samu sabon jariri a wannan lokaci.
Allahu akbar.
To daga nan jariri zai fara girma a ciki, tun yana ɗigon mani ya koma jini, ya koma tsoka, a sa ƙashi, ƙarshe a suranta shi yana tsugune. Idan lokacin haihuwa ya zo, kansa na sama, ƙafafunsa na ƙasa. In an ce za a haifo shi ta haka, ƙafar dama na iya fitowa, ƙafar hagu ta makale, uwar watakila ta mutu. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce to yayi tambulin, ya juya, yayi tsayuwar wata, kan ya koma ƙasa, ƙafafun su koma sama, sai ya koma upside down. Daga nan cikin ikon Allah maɗaukin sarki, sun masabila yassara, ta 'yar wannan matsatsiyar hanya kaga jariri da rusheshen kansa, amma sulub ya zaro ya fito ta wannan wuri cikin damar Ubangiji. Daidai sanda aka haifo shi, kayinsa baya tsayuwa, kunkuminsa baya iya zama, kafafunsa ba sa iya tafiya. A hankali a hankali za a rinka koya mashi. Wannan shine ma'anan Allahu allazi khalaqakum min dha'fin. Allah ya ce summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Bayan wannan rauni sai kuma Allah madaukin sarki ya sa masa ƙarfi. Da ya ƙarshe sai ya zama matashi, in ya tara hanya ba kowa ya isa ya wuce ta wannan hanyar ba. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa. Bayan wannan ƙarfi kuma sai Allah madaukin sarki ya sake biyo da rauni, shine rauni na tsufa wa shaiba da furfura. Wata ran in tafiya ta tafiya sai kaga kuma ya tsufa, sai da sanda yake tafiya. In ya samu lambatu ba zai iya tsallakawa ba. Bayan da murjejen ƙato ne mai ƙarfi, kowa yana tsoronsa a wannan anguwa. Malamai suka ce to matashi shine wanda yake rayuwa tsakanin waɗannan rauni guda biyu, wannan ƙarfi na tsakiya wanda yake cikinsa shi ake cewa matashi. Malamai suka ce tun daga ɗan shekara 14 ko 15 har zuwa ɗan shekara 39, duk wanda ke tsakanin waɗannan shekaru yana daga cikin waɗanda ake cewa matasa. Wasu malamai ma sun ƙara suka ce har zuwa ɗan shekara 44. Wato wanda ke cikin wannan shekaru shi yake cikin rayuwa mai hatsari. Idan ya gyaru to al'umma nan gaba ana tsammanin za ta gyaru. Idan ya lalace to al'umma ana tsammanin ta lalace gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wannan ne dalilin da ya sa Yahudawa da maƙiya musulunci ba waɗanda suke so su lalata wa tunani, su gurɓata musu tunani, kamar waɗanda ke wa'annan shekaru na matasantaka wa'anda aka ambata. Shi yasa idan ana son ƙwararrun 'yan ƙwallo, a wa'annan matasan za a samu. 'Yan table tennis daga wannan matasan za a samu. 'Yan badminton daga wannan table, wato daga wannan jama'ar za a samu. In ana neman 'yan volleyball daga nan za a samu su. 'Yan hockey daga nan za a samu su. 'Yan ƙwallon raga da ƙwallon kwando da ƙwallon gora da ƙwallon doki daga nan za a same su. 'Yan rawar disco duk a wannan rukunin ake samo su. Su baba duk a nan ake samun su. Su jagaju duk anan ake samun su. Su Zigi duk suna cikin wannan group ɗin ake samun su. Duk wani matsiyaci daga wannan group ɗin ake samu shi. Saboda menene? Saboda shi ne ake cewa matashi. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To alaramma, mun ce darasinmu shine matasan sunna.
Na'am.
Suwa ake cewa matasan sunna? Ga matasa sun taru a wannan wuri. Ya ku matasa, kuna so ku zama matasan sunna?
Na'am.
Duk matashin da yana so ya zama matashin sunna ya daga hannu ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To yaya ake a zama matashin sunna? Kamin ka zama matashin sunna, abu na farko sai ka zama matashi mai aƙida, sai ka zama matashi wanda ya san Allah, sai ka zama matashi wanda ya san tauhidi, sai ka zama matashi wanda ya san kaɗaita Ubangiji. Ƙa'ida ta farko ta zama matashin sunna kenan. Ba yadda za ka san aƙida, ba yadda za ka san tauhidi, sai ka kusanci malaman sunna. Malaman sunna su ne za su gyara maka aƙida, ai wa aƙida ka garan bawul a mata saitin hamma da gyaran kafireto. Yayin da aƙida ta tsaya, to a lokacin ne matashi yake zama matashin sunna. Za ka ga rayuwarsu gaba ɗaya ta koma zuwa ga wace gudunmuwa zai bayar ya ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta tsaya da kafafunta. A daidai wannan lokaci za ka ga matashi irin wannan a harkar sunna baya ja da baya. A harkar sunna ya zama ko wato ɗan ko sunna ko kafar katako, saboda ya samu aƙida. Ku kalli Ashabul Kahfi, wayanda suka nuna jaruntaka wacce Ƙur'ani mai girma da kansa ya ba da labarin jaruntakar da suka nuna, aka rubuta ake karantawa a sallah, ba za a daina karantawa ba ila yawmil qiyama.
Na'am.
Waɗanda Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Wa rabadana
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Allah madaukin sarki ya ce innahum fityatun, lalle su Ashabul Kahfi, Allah ya ce wasu samari ne, wasu matasa ne, amma me ya bambanta su da sauran matasan duniya shine aqida.
Na'am.
Su wa'annan matasa amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu. Da suka yi imani da Allah, tauhidi ya ratsa zuciyarsu, tauhidi ya ratsa jinin jikinsu, tauhidi ya ratsa ƙashinsu, ya ratsa ɓargo. Allah ya ce wa zidnahum huda, mu kuma sai muka ƙara musu shiriya, in ji Allah maɗaukin sarki. Shi yasa idan ka gane girman Allah, ka fahimci aƙida, sai Allah ya tabbatar da kai akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa rabatna ala qulubihim, sai muka yi wani ɗauri a bisa zukatansu, in ji Allah. Iz qamu, yayin da suka tsaya gaban wannan sarki kangararre maƙiyin Allah, faƙalu, sai suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasa, lan nad'u min dunihi ilaha, ba za mu kira wani abun bauta ba tare da Allah, ba za mu haɗa Allah da kowa ba wajen bauta, Allah kadai za mu bautawa, ba za mu bauta wa gunki ba, ba za mu bauta wa dutse ba, ba za mu bauta wa bishiya ba, ba za mu bauta wa wani annabi ba, ba za mu bauta wa mala'ika ba, ba za mu bauta wa aljani ba, ba za mu bauta wa Abdulkadiri ba, ba za mu bauta wa Tijjani ba, ba za mu bauta wa Barhama ba, ba wanda za mu bauta sai Allah madaukakin sarki. Shine wa rabatna ala qulubihim iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idan sharara. Ku kalli yanzu yadda matasa suka lalace, suka zama ba bayin Allah ba. Na faɗa muku abin da ya bullo a Najeriya. Yanzu suna nan suna ta waƙoƙi, suna nuna cewa shehunansu alloli ne. Waƙoƙi shehunansu me? Alloli ne. Musamman Inyasi, ana nan ana ta'allantar da shi. Da da Larabci ake waƙar, yanzu an dawo da Hausa ake yi. Akwai wacce suka fara rubutawa da Larabci.
Hayati Shehu Barhama, mamati Shehu Barhama, salati Shehu Barhama, ruku'i Shehu Barhama, sujudi Shehu Barhama, waliyullahi Barhama. Wai sallarsa ta Shehu Barhama, ruku'unsa Shehu Barhama yake yi wa, sujadarsa ta Shehu Barhama, rayuwarsa ta Shehu Barhama, mutuwarsa ta kaji mushriki original not photostat copy. Wayannan wani aka ce kai wa ko Allah aka ce kai wa?
Allah.
Qul inna salati wa nusuki.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Hada da Barhama.
لا
Ce wanda kaga ya ga shugaba ya gudu to laifi yake da shi.
Na'am.
Amma wanda bai aikata laifi ba yana son shugabansa ne, yana ƙaunar shugabansa. Zai gudu? Ba zai gudu ba. Ya ce kuma hanyar ba matsatsiya ba ce, balle in jaye in koma gefe ka samu inda za ka wuce. Hanyar tana da faɗi, ko ban jaye ba akwai fili wadatacce da ya ishe ka, shi yasa ban gudu ba. Buɗe bakin sai damar sai ce kai yaro ya sunanka? Yaro ya ce sunana Abdullahi. Ya ce yaro waye babanka? Yaro ya ce masa babana shine Zubairu ibn Awwam. Sai na Umar ya ce dakata nan ya isa, na san sauran.
Allahu akbar.
Kai ne Abdullahi ibn Zubair, saurayin nan da aka haifa, jariri na farko da musulmai suka haifa bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina.
Na'am.
Ya ce na gano babanka shine Zubairu bin Awwam, wanda yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna.
Allahu akbar.
Yana cikin mutum 10 da aka yi wa albishir da aljanna. Ya ce na gano wace ce mahaifiyarka, ita ce Asma ya Sayyidina Abubakar.
Allahu akbar.
Na gano wane ne kakanka, shine Sayyidina Abubakar wanda banda annabi babu wanda ya fi shi a duniya. Na gano wace ce gwaggwanka, ita ce Aisha radiyallahu anha, amarya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ban yi mamaki ba a cikin irin wannan family mai tsarki a samu yaro irin ka, Allah ya maka albarka.
Allahu akbar.
Wannan su ne matasa da me su ake cewa matasan sunna. Allah ka ƙara mana yawan matasan sunna. Ya ku matasa, kamin ku zama matasan sunna sai kun zama matasa masu ƙoƙarin neman ilimi, masu ƙoƙarin karatun addini, masu ƙoƙarin gane sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ka zama matashin sunna ba mu ganin Ƙur'ani a hannunka. Ba ka zama matashin sunna ba malamin da ke koya maka Ƙur'ani. Yanzu manya-manyan malaman Ƙur'ani suka zo suna karanta Ƙur'ani a wannan wuri. Ya za ka zama matashin sunna? Ga irin wayannan gingima-gingiman alarammomi, ƙwararrun makarantar Alƙur'ani mai girma, sannan baka zuwa kana koyon Ƙur'ani mai girma ka ce mana kana cikin matasan sunna. A wal fauru da gaggautawa fararun farilla ne, maza ka ɗauko Ƙur'ani ka tafi makaranta. Dole ka je ka koyo karatun Alƙur'ani a wajen malaman Alƙur'ani. Fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama zannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha ja'a al-qur'anu mufassila. Dole sai ka zama ka riƙe Qur'ani gamgam, ka zama Qur'ani kana girmama shi, kana kambama shi, kana koyon karatunsa. Yadda ranar tashin alkiyama za a sa wa mahaifanka alkyabba ta haske da kambe na zinari a gaban duniya kamin a kai su aljanna.
Akbar.
Wannan shine sakamakon baban mahaddacin Alƙur'ani. Alhali ba shi ya haddar ba, waye haddar? Albarkacin kaza Kadangaru guda biyu suka sha ruwan kasko, domin da uwar da uban duk za su samu wannan daraja.
Kadangare.
Ya ku matasa, ba ku zama matasan sunna sai kuna zuwa kuna koyon sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuna koyon Alkur'ani mai girma. Ku kalli 'ya'yan magabata yadda suke karatun Alkur'ani mai girma. Abdullahi dan Abbas ya haddace Qur'ani mai girma yana da shekara 10 ko yana da shekara 11, domin yana cewa ma tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta jama'atu tanzila. Yace annabi Allah bai karɓi rayuwar annabi ba sai da na haddace Qur'ani. An yi saɓani, annabi ya rasu Abdullahi dan Abbas yana da shekara 10 ne ko shekara 11. Wannan ya nuna ko yana ɗan shekara 10 ko ɗan shekara 11 haddace Qur'ani.
Allahu akbar.
Imamu na Shafi ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 8.
Hafizul Iraki ya haddace Qur'ani mai girma yana ɗan shekara 8.
Na'am.
Ahmadu bin Hanbal ya haddace Qur'ani mai girma yana ɗan shekara 7. Kai Ibn Lubban ya haddace Alqur'ani mai girma yana ɗan shekara 5 a duniya.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Shekara nawa?
Ya.
5. Sai kai zaka zauna baka karatun Qur'ani, sai Alaramma ya yi nutso a Qur'ani, ya zagaya ya zagaya, ya ja aya ya dire, ka girgiza kai ka ce Qur'ani jeji ne. Gafara ce, waye ce maka Qur'ani jeji ne? Ga nan yara suna haddacewa.
Allahu akbar. Gaskiya.
Ku zagaya ku gani mata suna ta haddace Alqur'ani mai girma. An yi masabaka ta karatun Alqur'ani mai girma a Najeriya, an nuna a Sunna TV. Ya kuka ga yara makarantar Alqur'ani mai girma? Kai ma za ka iya haddacewa.
Gaskiya.
A Najeriya an taɓa samun wani Alaramma, Alaramma ne gangaren, yana iya rubuta Ƙur'anin da kansa. Da ka zo kun gaisa, kun san tabbai da Alaramma zai fara yi maka?
Na'am.
Sai ya ce ma kai ma ka haddace Ƙur'ani? In ka ce a, sai ya ce ƙyale ka kai. Kun san me yasa yake faɗin wannan magana? Sanda yake ƙarami babansa Alaramma ne, amma shi ya ƙi karatu ya zama takadari. Da uban ya buga ya buga, a Kano yake, abin ya gagara, sai ya ɗauki yaron sai ya kai wa wani abokinsa Alaramma a Borno, ya ce yaron nan in bai haddace Ƙur'ani babban so in ƙara ganin shi.
Na'am. Mm.
Wancan Alaramma ya ce an gama, 'ya'yan wasu ma mun sa sun haddace balle 'ya'yanmu. Aka samu ɗaki mai ciki da falo da banɗaki a ciki, aka samu turke aka kafa, aka samu sarƙa aka ɗaure masa ƙafafu, doguwar sarƙa. Aka ce ba za a kwance shi ba sai ya haddace Ƙur'ani. In yana buƙatar zagayawa da ƙafa sa a ɗaure da igiya da sarƙa, zai shiga cikin banɗaki ya zagaya ya yi alwala. In sallah zai yi sallah, abinci a nan za a kawo mashi. Aka kawo allo aka ce ma zai fara hadda.
Haƙi.
Wai shi ga takadari ya ƙi, yayi yajin aikin cin abinci. Da bala'i ya bala'i ya gane abin da gaske ne, ya ce to a yaya da zai fara. Ya yi farfaru, ya babbaku, ya koraye da wankan tarwaɗa da jajaye, duk ya yi su gaba ɗaya. Ba a kwance shi ba sai da ya haddace Ƙur'ani mai girma.
Allahu akbar.
Aka zo da alaramomi, ya sheƙo tilawa daga Bakara zuwa Nasu ya dire babu matsala.
Allahu akbar.
Aka ce yaro ya samu, aka kwance shi ya fito waje. Karo na farko da rana ta haska kansa tunda aka sa shi cikin ɗakin. Daga nan da kun gaisa da shi sai ce kai ma Alaramma ne? In ka ce a'a, ya ce ƙyale ka aka yi. Shi da ba ƙyale shi ba yayi ko bai yi ba?
Ai.
Duk matasan nan idan kuna so ku zama alaramomi, wallahi da taimakon Allah, Allah zai taimake ku ku zama alaramomi.
Ƙwarai.
A zo ana wa'azi kuna jan aya, duniya da mala'iku suna ji kuna karanta littafin Allah. Matasan sunna, bayan kun karanta Qur'ani ku koyi sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Haka 'ya'yan magabata suke yi. Zaka samu wani daga cikinsu ya haddace hadisai masu yawa. Ahmadu bin Hanbal ya haddace hadisan Annabi hadisi 700,000. Hadisi nawa? 700,000. Wasu malamai suka ce ya haddace hadisi miliyan 1. Abu Zur'a ya haddace hadisan manzan Allah da isnadin su hadisi 300,000. Hadisi 300,000. To kai ko baka haddace wancan ba, samu ko arba'una hadisi ka haddace.
Allahu akbar.
Ka dan kama hanya ko baka kama ba? In za ka iya samu ko Bulugul Maram ko Umdatul Ahkam ko wani littafin hadisi guda ka haddace. Za ka iya idan ka sa kanka. Ya ku matasan sunna, ba za ku zama matasan sunna ba sai kun zama masu sana'a, masu dogaro da kai, masu aikin yi. Islam bai yarda da zaman banza ba. Musulunci bai yarda ka zama a lankosa ga kwai ba. A samu matashi bai da aikin yi, bai da sana'a, musulunci bai yarda da wannan ba. Dole ya zama kana da sana'a, kana da aikin yi, akwai abin da kake yi, ka samu abin da za ka iya riƙe kanka, ka lura da kanka har ka taimaka wa mahaifanka. Wannan shine zai sa ka iya yin aure, ka iya riƙe mace kana lura da ita. Idan baka da sana'a za ka iya wannan? Ba za ka iya yin wannan ba.
Na'am.
Kun san hatsari da ke cikin rashin sana'a da rashin aikin yi? Rashin sana'a da rashin aikin yi shi yake jawo talauci. Talauci kuma na daga abin da ke jawo ta'addanci. Daga lokacin da matasa suka zama ba su sana'a, ba su da aikin yi, in ba sa ba sai su zama 'yan shaye-shaye, in ba sa ba sai su zama 'yan shan ƙwaya ko su zama 'yan shan wiwi.
Ko su zama 'yan shaƙar shalisho, ko su zama 'yan shan bula da ashana, ko 'yan shan ruwan kwata a masa mis da kashin kadangare, ko su zama 'yan shaƙar fetur, ko su zama 'yan shaƙar tiririn juji, ko 'yan shaƙar tiririn masai, ko sukur dayal a masa mis da alabukum, ko su zama 'yan shan Benylin, ko 'yan shan totalin, ko 'yan shan tanjalin, harkalin, lin lin lin.
Na'am.
Duk matasa ana sha ko ba a sha? Akwai masu sha. Me yake jawo wannan? Rashin aikin yi. Rashin aikin yi shi yake mai da matashi ya zama ɓarawo, ya zama mai sace-sace, ya fara da sace kuɗin tsohuwa.
Inna lillahi.
In ta aje 'yan kuɗinta Ghana CD 20 ƙarƙashin fulo, matsiyaci ya lallabo ya ɗauke ya gaba. Daga nan sai ya fara satar agwagwar mutane. Daga nan ya gama lalacewa. Rashin aikin yi shi yake kawo matasa su lalace a anguwa. Kaji an fara yi wa 'yan mata fyaɗe a anguwa. Me ya kawo wannan? Rashin aikin yi. Da yana da aikin yi, da ya yi aure, idan yana da matar shi ta sunna, zai je ya tare 'yar mutane ya mata fyaɗe?
Ina.
Ba zai yiwu ba. Balle ya tare matar mutane ya ci mutuncinta ya wulaƙanta ta. Wannan duk ba zai yiwu ba idan matashi yana da sana'a, yana da aikin yi. Sana'a da aikin yi suke magance matsaloli a cikin al'umma. Ya za ku yi ku gane wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani labari mai ban mamaki, mai ban al'ajabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
An samu wani mutum ya cire dukiya ta sadaka yana so ya bayar. Wa zai baiwa? Sai ya ce da daddare zai ba da yadda ba wanda ya gan shi don ya samu lada wajen Allah. Kawai sai ya fito da daddare da sadakarsa zai ba da. Yana zuwa sai ya samu wani mutum sai ya bashi. Ashe bai sani ba mutumin nan shirgegen ɓarawo ne.
Subhanallah.
Shirgegen ɓarawo. Da safe sai aka fara labari a cikin gari. Jiya da daddare wani abun mamaki ya faru. Wani ya cire zakka amma sai ya ba ɓarawo. Wannan mutumin da ya ji wannan labari ya ce, ya Allah, ni da kyakkyawan niyya ne, ban san ɓarawo ba ne, amma yau zan ƙara cirewa in ba da. Da daddare sai ya sake ɗebo sadaka sai ya biyo kan hanya, sai ya haɗu da wata mata sai ya miƙa mata. Ashe bai sani ba karuwa ce. Da safe sai ga labari, mutumin nan an ƙara kwatawa, yanzu kuma da rashin hankali da ya cire zakka karuwa ya ba. Da ya ji labari ya ce, ya Allah, na ƙara samun matsala, amma ba da gangan ne ba, bari yau in ƙara cirewa. Sai ya sake cirewa da daddare, yana zagayawa yana zagayawa sai ya ga wani mutum sai ya miƙa mashi. Ashe mutumin shine babban mai dukiyar garin. Da safe sai ya ƙara cewa, kai, jiya fa an yi ta, wai wani ya cire zakka ya rasa wa zai baiwa, sai ya samu Alhaji wani da ya fi kowa kuɗi a garin nan ya bashi. Wannan mutumin hankalinsa sai ya tashi, ya ce, ni duk sanda na cire zakka sai in samu matsala. Ya kwanta yana bacci sai Allah ya turo mala'ika ya sanar da shi. Kun san me mala'ikan ya gaya masa? Amma sadaqatuka faqad qubilat.
Na'am.
Sadakar da ka cire ka bayar ɗin nan, Allah ya ce a sanar da kai cewa Allah ya karɓi sadakar. Allah ya yi me?
Ya karɓa.
Ya karɓa. Sai aka ce masa, sadakar nan da ka ɗauka ka ba ɓarawo, ashe ɓarawon abin da yasa yake sata shi ne bai da aikin yi. Rashin aikin yi shi ya jawo bai da abin da zai ci yake sata. Da ka ɗauki dukiya mai yawa ka bashi sadaka, sai ya ce alhamdulillahi, yanzu ya samu jari, daga yau bai ƙara yin sata, bare ya je kasuwa ya nemi halal.
Allahu akbar.
Kenan me yake jawo mutum ya zama ɓarawo? Rashin aikin yi, zaman banza da zaman kashe wando. Sai Allah ya ce a gaya masa, karuwan nan da ka ɗauka ka bata sadaka, ashe dama talauci ne yasa ta karuwanci, ba ta da abin da za ta ci, sai ta sai da wani ɓangare na jikinta. Tana samun wannan kuɗin sadaka, ta ce alhamdulillahi, ta samu jari, bari ta kama sana'a, ta tuba ta daina karuwanci har abada.
Allahu akbar.
Ashe rashin aikin yi na jawo karuwanci a cikin al'umma. Mai kuɗin nan da ka ba sadaka, da baya fidda zakka, irin masu rowa ɗin nan ne, ba sa taimakon addini.
Iyalansu ma da ƙyar suke samun abin da za su ci, alhali ga wadata. Akwai wanda yana da wadata bai ma iya wadata iyalansa, balle ya taimaka wa hanyar da'awa, balle ana neman taimakon addini ya bayar, matarsa ma haƙuri take yi da shi. Akwai irinsu ko babu?
Akwai.
Ƴan ƙam ƙyaƙyam ƙaƙam ƙyam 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 ƙyam.
Allahu akbar.
Akwai su suna nan cikin al'umma. A Najeriya wata mata ta taɓa bugo waya, da ta bugo waya da ɗauka, ta ce ala gafarta malam, don Allah ko ka mun wa'azi, ko ka mun nasiha, ko ka mun faɗa, ko ka bani shawara, ko ka mun addu'a, ko ba menene dai kai mun ɗaya. Na ce ya ke wannan baiwar Allah, me ya zafi haka? Ta ce na shiga halin kakanikayi, wani miji ne Allah ya haɗa ni da shi, ga da wadata amma sai rowar bala'i. Ta ce idan zan yi abinci, magi ƙwara ɗaya tallin tale yadda in sa cikin miya. Idan ina so miya ta ɗan yi zaƙi-zaƙi sai na ƙara siyo magi ɗaya na ƙara. Ta ce idan ya sayo ledan magi, idan magin ya ƙare sai ya ɗauko kalkuleto, mun zo mun zauna an daddana an yi lissafi, an gano yadda aka yi magin ya ƙare. Ta ce idan na sakaci ƙwara ɗaya mata za shiga rikici. Ta ce to jiya an zauna an yi irin wannan lissafi sai aka samu ƙwaron magi ɗaya ta ɓata. Ta ce da ya fara yi mun bala'i za ka ɗauka gidansa na ƙona. Ta ce ala gafarta malam, ba shi ya fita da mun hankali ba, ina zuwa makarantar islamiyya sai ya ce wai makarantar da nake zuwa ita ta jawo maginsa ƙwara ɗaya bata, saboda haka ya hana ni zuwa makaranta daga yau. Sauna kira mani sha-sha-sha.
Na'am.
In kaga sakare ku taho tare. To yanzu wannan zai iya taimako a masallaci? Zai iya taimakawa maraya?
Na'am.
Zai iya cire dukiyarsa a je a isar da saƙon Allah a karantar da jama'a addini?
Na'am.
Ba zai iya ba. To wannan mai kuɗin da ka ba sadaka da mai tauri ne, yana da dukiya bai iya taimakon addini, da ka ba shi sadaka sai gabansa ya faɗi, ya ce ashe akwai mutane masu tsoron Allah masu kuɗi da ke ba da sadaka, ni ma daga yau na tuba zan rinka cire dukiyata ina ba da sadaka ina taimakon addini.
Allahu akbar.
Ya yi amfani ko bai yi amfani ba?
Yayi.
Ya yi amfani. Saboda haka ya ku matasa, shaye-shaye ba aikin ku ba ne. Ya za ka sha abin da zai bugar ma da ƙwaƙwalwa? Wani ma giya yake sha, wani man fetur zai shaƙa, wani shalisho, wai shi dole sai ya zama mahaukaci. Wani shadda zai je kusfa da sassafe da asuba ya buɗe ya sa kansa a ciki rinka shaƙar tiririn da ke ciki yana bugarwa. Wani ruwan kwata zai ɗebo ya sha, wani kashin ƙadangare zai ɗebo ya jiƙa ya sha, wai yana bugarwa. Wai wani ma ya ce wai kashin ƙadangaren mai baƙi-baƙi da fari-fari wai ya fi sa bugarwa sosai. Wai kashin ƙadangaren ma har an kasa shi kashi-kashi, akwai mai baƙi-baƙi da fari-fari. Kai, ya za ka yi ka lalata kwakwalwarka, ka lalata tunaninka? Urwatu ibn Zubair at-tabi'iyul jalil,
Na'am.
Urwatu ibn Zubair ɗaya daga cikin almajiran Aisha radiyallahu anha, kansa ta kama shi. An san kansa? Irin ciwon na wanda in ya kama ka sai dai a datsa gabar kai ya wuce. Da kansa ta kama shi a kafa, likitoci suka ce sai dai a yanke kafar. Ya ce to tunda abin da Allah ya kaddaro kenan ya amince, za a yanke masa mai kafa. Sai aka zo da wasu katti. A lokacin babu kayan likitanci irin na zamani, amma allurar da ba za ka ji zafi ba lokacin babu. Gaskiya da gaskiya, wuka za a samu a rinka gakara maka, in an yi so kan kashi a samu gatari a karya kashin. In jini yana zuba babu allurar tsaye da jini, mai gyada za a sa a wuta sai an toya ya tafarfasa sai a ɗebo a zuba a kai ya babbake wurin sannan jinin ya tsaya.
Na'am.
Sai aka zo da wasu manya-manyan katti, ya ce wayannan fa me amfanin su? Aka ce za su riƙe ka ne saboda akwai zafi. Ya ce ba sai su riƙe ni ba. Sai aka kawo masa giya, ya ce wannan fa? Aka ce giya ce. Saboda me zan sha? Aka ce za ka sha domin ka bugu ka fita hankalinka, zai sa ka ji sauƙin zafi. Ya ce to in na bugu na fita hankali na ba zan iya tuna Allah ba a wannan lokaci. Asarar da zan yi ta rashin tuna Allah Da in yi ta ƙara in ji zafin da zan ji ya fi mun sauƙi. Ya ce ba zai sha giya ba. Aka ce ya za ka yi? Ya ce zan rinƙa yin tasbihi. Haka aka zo aka ɗauko wuƙa ana yanka ƙafarsa, jini na zuba, shi kuma yana subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ana yankawa yana subhanallah. Aka iso kan ƙashi, aka sa gatari aka karya ƙashin, bai daina cewa subhanallah ba.
Allahu akbar.
An tafasa mai a wuta, aka ɗebo aka kwarara a kai, bai daina cewa subhanallahi ba. Ba zai sha giya ba. Ya zai? Ya kai matashi musulmi, za ka lalace ka rinka yin shaye-shayen abin da zai lalata maka ƙwaƙwalwa, ya lalata maka tunani, ya cutar da rayuwarka, ya hana ka sallah, ya hana ka samun jami, ya sa kai rashin hankali da fitsara, kuma ya haramta maka shan giyar aljanna. Duk wanda ya mutu yana shan giyar duniya bai tuba ba, bai shanta aljanna. Bai shanta ina? Bai shanta aljanna. Duk abin da ke sa maye giya ne. Kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram.
Na'am. Na'am.
Duk abin da ke sa maye ya sa ka fita daga hankalinka to giya ne. Sai a zuba fetur a cikin galan, ba za a cika ba, kamar rabi, sai a girgiza a girgiza, sai ya yi kumfa, sai ya sa baki ya rinka zuƙar tirin, ka ji matsiyaci yana tari. In an ce lafiya, ya ce wai yana so in ya taka ƙasa ya ji tana sama tana ƙasa, tana bouncing and bouncing and bouncing. Wai wannan shine wayewa. Wannan ba wayewa ba ne, sakarci ne.
Gaskiya.
Matasa, ku tashi tsaye ku nemi aikin yi, ku nemi ilimi, shine zai raba ku da wannan bala'i. Idan ba ku yi wannan ba, kun rinka zama cikin wannan bala'i kenan. Wannan shi yake jawo mana matsala a cikin al'umma. Matasa ba aikin yi, ga 'yan mata, kamin ku ankara sun lalata muku tarbiyyar 'yan mata. Ka ji an ɗirka wa yarinya cikin shege, su waye?
Matasa.
Ba ku an samu ba, matasa ne, amma ba da sunna ba. Ba na ne ba?
Ba sunna.
Ku matasan sunna, in Allah ya da ba za ku shiga wannan ba.
Allah.
Ko za ku shiga?
Ina.
Ba harkar ku bace. Kaga mutum yarsa ta isa aure, ga mutumin kirki yana so ya bashi, ita kuma yarinya ta ce sai zigi. Shi kuma zigin an ce bismillah, ba sadaki, ba ɗakin da zai aje matar, ba akwati mai taya, ba sana'a, ba aikin yi. To ya za a yi da shi? Iyaye, ku ɗauki mataki, ku rinka lura da yaran da ke zuwa wajen 'ya'yanku. Karka yadda ka bai ƴarka sakaka, kowa ma ya zo ya magana da ita. Karka yadda da wannan. Wani uban fa sai ya zo zai shiga cikin gida, matasa ne sun kai guda 10 sun zagaye yar ita kadai ana fira da ita. Wai abin layi ne, sai ka ce gidan mai za a sha mai. Ga wannan tsaye, ga wani tsugunne, ga wani jikin katanga, ga wani a gefe, wai duk ita ake jira. Wai in ta gama fira da wannan sai ya tafi, sai wannan ya karaso. Shi kuma uban in ya zo ya gani babu abin da ya dame shi, sai ya girgiza kai ya ce yarinyar nan farin jini ne da ita, ƙofar gidan nan ƙafa ba ta ɗaukewa. Hey, I am very sorry, I am very sorry. Baka san wa ake cewa gaye ba. Sai ran da gaye ya ɗirka mata cikin shege zaka san wa ake cewa gaye. Gaye is a problem and gaye is dangerous. Akwai gayu a birin ko babu?
Akwai.
Kai, akwai gayu a anguwan nan ko babu? Kun san yadda ake gane su? Za ka gan shi ya sako wani wando jeans, wandon daga nan sama ya matse shi iya rabin duwawu wandon ya tsaya, amma kuma ƙasa wandon yana jan ƙasa, an taka rabin wandon. Za ka ga wandon daga ƙasa ya matse sai ka ce pencil skinny. Wani gurin ana cewa wizi. Wandon kuma nan an aje shi rabin duwawu, ass down. Yan luwaɗi ne a America suke sa irin wannan wandon. A America duk wanda ka gani da wandonsa a rabin duwawu ɗan luwaɗi ne, ɗan homosexuality ne, homosexual. There is what is called homo and homo and homo, wanda Islam bai yarda da wannan ba. What is homosexuality?
An act of sex between man and man. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqatulul fa'ila wal maf'ula bihi. If you find someone committing an act of people of Lut, kill the one, kill the subject and the object. In another narration, faqtulul a'la wal asfal, kill the one on top and the one below. Wayannan su ne wayanda suke sa wando rabin duwawu. Yau ka zagaya, ko jiya na shigo jirgi daga Lagos tare da wasu yara. Wani yaro ga wata sarka a wuya, yayi wani aski kan sai ka ce dutsen guga, an gurgura nan gefe gefe, sumar an bata tsakiyar kai, ga ɗan kunne a kunnensa ɗaya, ga wata kwaftarariyar sarka ya saka, ga wata jamfilaya, ga wata suwaita a ciki turtleneck, an mata wani zanen giwa giwa hakan nan da wani tambari tambari, ga wannan matsatsen wandon, ga kwaftara kwaftaran takalma. Tafiyar ma ba a yin ta masu hankali sai ta mahaukata, ana tura wani ƙirji gaba, ana tura ƙirji baya. Wallahi da na gan shi na ɗauka arne ne. Kusa abin da ya ban mamaki, yana zuwa waje na sai ce assalamu alaikum akramaka Allah, ai na gane ka, ina ganin wa'azin ka asiri. Mun shigo jirgi daga Ghana zuwa Accra, daga Lagos zuwa Accra. What is happening? Kun san matsalar gaye? Idan ya goge wandon sai ya saka ba zai sallah ba. Kun san me yasa ba zai sallah ba? Wai wajen sujada zai bata karin guga, saboda haka ba zai yi ba. Gashi da ƙaryar tsiya. Duk inda gaye yake ya iya ƙarya.
Ƙwarai.
Za ku samu gaye suna da wasu 'yan ɗakuna a cikin anguwa, an gyara ɗakin, an sa leda, ga ɗan gado 6 by 6, ga ɗan refrigerator, ga ɗan wani talabijin haka 19 inches an ɗora akai da ɗan DVD. Nan ake ɓata 'yan mata. In ya samu kwalbar Maltina ɗaya sai ya yi sati 2 bai sha ba. Kun san me yasa? Ya ɗana tarko ne ya kama wata yarinya. Sai ran da ya shigo da wata yarinya a ciki, sai ce ko za ki sha wani drink saka? Ta ce eh mana. Sai ya buɗe, in ya buɗe sai ya haɗa fuska ya ce oh God. In ta ce me ya faru, sai ce ai na manta, jiya friends ina sun zo, duk drinks ɗin da ke cikin fridge sun shanye gaba ɗaya. Akwai Five Alive, akwai Chivita, akwai Lucozade, amma duk sun shanye, babu abin da ya saura sai Maltina kawai ya saura. I don't know whether you can manage. Ta ce a babu komai, zan sha haka. Sai ya ɗauko ya miƙa mata, na ke haƙuri, duk abokaina sun shanye. Tana sha yana haɗa yawo, matsiyaci, sati 2 bai sha ba. Ka ji ƙarya tsiya, wai da fridge a cike kewa abokansa da suka shanye. Kuma da sun zauna rinka bata labarin Lagos, ya bata labarin Abidjan, ya bata labarin Cairo da Singapore da Chicago da Las Vegas da Miami da Texas da Manchester. Ko fa ƙarya yake, iya kasa nan kuma sai ba inda ya taɓa zuwa. Hey, guy is dangerous.
Gaskiya.
Kuma kusa inda gaye ya san kan tsiya, in ya zo fira wajen yarinya, in ya ga tana da ɗan alamun addini, to bare matso kusa da ita ba. Tana tsaye kamar can, shi sai tsaya daga nan, yana ɗan taɗi, yana ɗan misalce misalce, yana ɗan kaɗa ƙafa haka. Wannan ƙarfe 9 na dare kenan. 9:30 sai ɗan ƙara matsowa, one step forward. Ƙarfe 10 another step. 11 o'clock another step. Da an je 12n dare ya manne kusa da ita, irin firan nan da gayu ke cewa no gap. Ɗaya daga cikin malamanmu a Najeriya ya taɓa samun wani gaye ya makale yarinya jikin katanga, ya haska shi da tocila. Ya ce kai me kake mata? Ya ce wallahi wa'azi nake mata. Kun ji da gaye ya koma mai wa'azi. Hey, gaye problem. Da ya mazo kusa da ita, da an ɗan yi labari, an yi labari haka nan, ba wani abu ban dariya, sai ya ɗan kyalkyale da dariya, sai ya ɗora mata hannu a kafaɗa. Idan ta kada hannunsa sai ce I'm very sorry, it is a mistake.
Amma in ya ga ta ƙyale hannun bata ture ba, to an jima in ya kyalkyale da dariya, in ya daga hannu sai ya wuce kafadar, sai ya dan ƙara gaba. In ya ga ta ƙyale shi, to in ya ƙara miƙawa kawai da tsiya-tsiya sai ya zama golkifa ya kama ƙwallo. Wayannan ɗakuna na gayu ku rinka lura da su. In ka zo ka samu gaye da yarka, tsaya ka tambaye shi waye, kar ka yadda ka wuce. Ka ce kai yaro kai ne waye? Ya ce ni ne ɗan Ladi. Wani ɗan Ladi? Ya ce ɗan gidan Malam Tanko. Ya ce wani Malam Tanko? Ya ce na Abirin. Abirin ta ina? Kusa da makarantar Huda. Ka ce to na gan shi. To tafi gida, gobe zan zo in samu babanka. Ke ta sallah ya shiga daga ciki. In ka shiga kai fada ka ce wa uwarta na ƙara zuwa na samu yarinyar na an barta tana fira a waje ba da izini na ba, zan ɗauki mataki akan ku gaba ɗaya. Kai jan ido, kai zafi, kai bala'i, da ƙyar a baka haƙuri. Washe gari da safe samu katako ka riƙe. An san katako? Samu katako ko azara ko faskare, tafi gidan Malam Tanko. In ka je ka ce a kira yaron ɗan Ladi, ya zo, ya zo ga baban shi gashi. Malam Tanko, eh, wannan ɗan Ladi ɗanka ne? Ya ce eh. Ka ce to jiya na same shi a ƙofar gida tare da 'yata ta sallah, ka san yana zuwa wajenta? Tsoho ya ce a ban sani ba, ka san abun su na yara. Ka ce yara za a bata min tarbiyyar ya? To na ji, yanzu gani na zo da kaina. Ka shirya za ka masa aure? In ka shirya za ka masa aure, gani ga ka gashi, a yi magana a tsaye da rana. Ina mu ina yi mashi aure in ban da karambani irin nashi, ɗakin ma ba mu da shi, bai da sana'a, kasuwa ta lalace, na yi noman dankali ya ƙi kyau. Ka ce to duk matsalar mai sauƙi shi. Baka shirya yi masa aure ba? Eh. Kai ɗan Ladi, eh, ka ji babanka ya ce bai shirya maka aure ba? Eh. To ɗauko katako nan da ka zo da shi ka nuna mashi. Ka ce ka ga wannan katakon? Ya ce eh. Ka ce to in ka ƙara zuwa ƙofar gidana wajen ƴata zan karya maka ƙafa. Na faɗa maka gaban babanka don in karya ma ƙafa ya ce dan me. Malam Tanko ka ji? Eh, na bar ku lafiya. Zai ƙara dawowa?
Na.
To kai shikenan kai ka tsaya sakaka. Gaye bai da kunya. Gaye a zauren gidansu yarinya ma yana iya mata ciki. Bai da kunya. Mun taɓa samun irin wannan kes ɗin a Gombe. Irin zauren nan ba ƙwallon tarki a ciki, ashe zina yake da yarinyar ba sani ba. Ran da Allah ya tashi tona masa asiri, ya tuba wandonsa irin wandon nan na gayu mai nauyi, ya jefar. Ashe akwai ɗan taure bunsuru ɗan akuya. An san ɗan akuya? Yana bacci ashe cikin zaure shi ɗan akuya. To cikin duhu da ya jefa wandon sai wandon ya faɗa kan ɗan akuya. Kai ko bunsuru sai ka ji tsoro, sai ya cikin gida da gudu. Mata ana zaune ana fira sai ga bunsuru da wando jeans har da bel. Ina ya samo shi? Aka bi gaye da gudu, ashe gaye in ya ga wuta yana iya gudu ba wando. Yanzu wannan za a kira shi matashin sunna?
Na.
Yanzu wannan alheri ne samun sa anguwa ko bala'i?
Bala'i.
Wannan alheri ne samun sa anguwa ko sharri? Rahama ne samun sa anguwa ko azaba? Dole sai kun ɗauki mataki iyaye, kun sa ido kan tarbiyyar 'ya'ya. Malaman islamiyya da kuke karantar da 'yan mata, kar kullum ku ta ɗura musu hadisi kai kullum ana an amirul muminina, bai wadatar ba. Bayan ka gama ana amirul muminina, to ka tsaya ka karantar da su sharrin gaye da hatsarinsa. Ka tsaya ka koya masu su san wa ake cewa gaye, ya hatsarin gaye yake. Duk yadda ka ɗauki bala'in gaye ya wuce nan. Wallahi akwai mutumin da ya hana yarsa fita, ba ta ma fitowa waje, amma sai ga ta da ciki. Aika ma ya hana yi mata, amma ga ta da me? Ina ta samo shi? Ya ɗauko wuƙa ya ce ko ta faɗi waye mata cikin ko ya yanka ta. Ta ɗauka da gaske yake, ta tsorita. Sai ta ce a tsaya za ta yi bayani. Ta ce ina ƙawata wance da take shigowa gidan da aka ce eh. Ta ce to ba mace ba ce, namiji ne. Da aka kulle yarinyar a gida ba ta fitowa, Gaye ya rasa ya zai yi zina da ita, sai ya sa kayan mata, ya sa hijabi da safa a ƙafa ya ƙunshi, ya sa hoda da gazar da jambaki da dangwalagoshi da barbada kumatu da jagira da jalebe da sai ya zo sai su keɓance da yarinya a ɗaki, an ɗauka ƙawarta ce, da haka yi mata ciki ba sani ba. Wannan ya zama matsala ko bai zama matsala ba? Sannan matasa, kada ku yaudari kanku, ku ɗauka wai kuna da sauran lokaci. Kullum aini yaro ne ban tsufa ba, aini matashi ne ban tsufa ba. To ai dama ba a sanin sadda ake tsufa. Duk wanda kaga ya tsufa, tambaye shi ka ce baba ya aka ka tsufa, sai ya ce bai sani ba. Wallahi bai sani ba. Ya dai san da yaro ne shi, bai san ya aka yi girma ba, bai san ya aka ya fara gemu ba, bai san ya aka ya fara furfura ba, bai san ya aka yi tsufa ba. Saboda haka lokacinka karkai wasa da shi. Yi amfani da lokacinka ta hanyar addini, ta neman ilimi. Yi amfani da lokacinka wajen sana'a da ayyukan alkhairi a cikin al'umma. Babu abin da ke da muhimmanci a rayuwar ɗan adam kamar lokaci. Shi yasa malamai suka ce har rantsuwa babu abin da Allah ya rantse shi da shi ne yawa a Qur'ani mai girma kamar lokaci.
Allahu akbar.
Qur'ani daga Bakara Hannasi, a Qur'ani Allah ya rantse da lokaci sama da sau 20 a Qur'ani mai girma. Allah ya ce wal asr.
Wal asr innal insana lafi khusr.
Wal asr lokaci ne ko ba lokaci ba ne?
Lokaci.
Allah ya ce wal laili.
Wal laili idha yaghsha.
Wal laili, Allah ya rantse da dare. Dare lokaci ne ko ba lokaci ba ne? Wan nahari.
Wan nahari idha tajalla.
Yini lokaci ne ko ba lokaci ba ne? Wadduha wal laili.
Wadduha wal laili idha saja.
Wadduha, Allah ya rantse da hantsi, lokaci ne ko ba lokaci ba ne? Wal laili, dare lokaci ne ko ba lokaci ba ne? Wa shamsi wa duhaha.
Wa shamsi wa duhaha.
Wal qamari idza talaha.
Wal qamari idza talaha.
Wan nahari idza jallaha.
Wan nahari idza jallaha.
Wal laili idza yaghshaha.
Wal laili idza yaghshaha.
Wayannan lokatai ne ko ba lokatai ba ne? Kai wal fajri.
Wal fajri wa layalin ashr.
Wa shafa'i.
Wa shaf'i wal watr.
Wal layli.
Wal layli idza yasr.
Da alfajar da al-layli idza yasr lokaci ne ko ba lokaci ba ne? Fala uqsimu bil
Fala uqsimu bil khunnas.
Muje.
Al jawari al kunnas.
Kazo.
Wal layli idza as'as.
Ƙara gaba.
Was subhi idza tanaffas.
Da al-layli idza as'as da as-subhi idza tanaffas duk lokatai ne ko ba lokatai ba ne?
Lokaci ne.
Kai fala uqsimu bi shafaq.
Fala uqsimu bi shafaq.
To muje.
Wal layli wama wasaq. Wal qamari idza ittasaq.
Sai aka ce
latarkabunna tabaqan an tabaq.
Wal layli wama wasaq lokatai ne ko ba lokatai ba ne? Duk wanda ya zo mutuwa kuka ga yana nadama, yana kuka, yana a dawo da shi duniya, yayi asarar lokacinsa ne, bai yi aiki da lokacinsa ba. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin
qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani. Fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib.
Ya zai
ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin.
Suratul mu'min hatta idza jaa ahaduhum al-maut
hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un La'alli a'malu salihan fima tarak.
la'alli a'malu salihan. Za a jinkirta masa.
Kalla innaha kalimatun huwa qailuha.
Duk wanda ka gani yana ihu a wutar jahannama, mala'iku na duka, bai yi aiki da lokacinsa ba ne. Wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur.
والذين كفروا لهم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها.
Sai Allah ya ce
كذلك نجزي كل كفور.
Wa hum yastarikuna fiha.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Tambaye su.
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Idan an sa 'yan wuta a wuta ana duka, suna cewa ya Allah ya fidda mu za mu yi aiki na ƙwarai. Allah ya ce da ba a rayar da ku a duniyar ba, me yasa ba ku bi Allah a wancan lokacin ba? Masu gargaɗi ba su zo muku ba? Kai mutanen Abirim, masu wa'azi sun zo ko ba su zo ba?
Sun zo.
An ja aya akan wannan mimbari ko ba a ja ba? An isar da sako ko ba a isar da sako ba?
An isa.
Kai wasu malamai suka ce abin da ma ake cewa waje a kumun nazir, wato shine mautul qara'in, abokinka ya mutu. In abokinka ya mutu kai aka yi wa'azi. In wanda bai kai ka shekaru ba ne ya mutu sai ka ce ai mu mun tsallake wannan. In wanda fi ka shekaru ne sai ka ce ai ni na da sauran lokaci, lokaci bai yi ba. To yanzu abokinka ne tsararka, me yasa ta ɗauke shi ba ta ɗauke ka ba? Wata ran haka za ta ɗauke ka ta bar wani.
Allah.
Kai wasu malamai suka ce waja'akumun nazir, mutum ya kai shekara 60 ko 70 a duniya. 60 ko nawa?
70.
Ko 70. Kun san wani abun mamaki? Akwai wanda zai shekara 70 a duniya amma bai ma san me ya a cikinta ba. 70. Ɗauki mai shekara 70, kamin ka fara jin daɗin duniya za ka kai shekara 10 ko? Kan ka san ina ma duniya ta nufa. A shekara 70 mu cire shekara 10, saura shekara nawa?
Saura 60.
60. Idan za ka rinka yin bacci da daddare, ka kwanta ƙarfe 10 ka tashi ƙarfe 6, baka baccin rana, malamai suka ce ka yi baccin awa 8. Idan kana yin baccin awa 8 a kullum, a shekara ɗaya za ka yi baccin awa takwas takwas sau 360, ka yi baccin wata 4 a kowace shekara. A shekara 60 za ka yi baccin wata huɗu sau 60, shine shekara 20. In kai shekara 60, a shekara 60 shekara 20 ka yi su kana bacci. A kwashe shekara 20 na bacci, ga 10 kamin ka san inda duniya ta nufa. Cikin shekara 70 sauran shekara nawa?
40.
Sauran 40, an gama da 30, baka nemi duniya ba, baka nemi lahira ba. Da safe kana jin BBC awa ɗaya, labarun BBC awa ɗaɗɗaya sau 360 sau shekara 60 zai baka wata 30, shekara 2 da rabi. Muryar Amurka awa ɗaya, shekara 2 da rabi. Deutsche Welle awa ɗaya, shekara 2 da rabi. Labarun kuma sai awa ɗaya, shekara 2 da rabi. Ka yi shekara 10 kana jin labarun duniya. Labarun duniya mai karantawa, to yaushe kuma labarun lahira za ka sauraro su? In muka kwashe wannan saura shekara nawa?
30.
30, 40 ta kare, baka nemi duniya ba, baka nemi lahira ba. Mu ɗauka in zaka ci abinci, ka wanke hannu, ka zauna ka ci abinci, ka wanke hannu, ka kammala, ka kurkura baki, kana yin minti 20 a rana, minti 20 safe, minti 20 dare, minti 20, awa ɗaya. A shekara 60 ka yi wata 30 kana cin abinci, shekara 2 da rabi ka yi a dining table. Ka shiga wanka, ka yi wanka, ka fito, ka shafa mai, ka taje gemu, ka sa riga. Mu ɗauka minti 30 kake yi, minti 30 30 sau 360 sau shekara 60, ka yi wata 15 a banɗaki kana wanka. Akwai wanda na sani a Najeriya in ya shiga wanka awa 3 yake yi, sai ka ce mai aljanu. Kamin ka an kara shekara 70 sai ta kare a banza, baka amfani duniyarka, baka amfani lahirarka ba. Saboda haka ya ku matasa, ku tashi tsaye ku koyi addini, ku zama matasa na ƙwarai. Zina da yayan mutane ba aikin ku ba ne, shan giya ba aikin ku ba ne, ƙwaya ba ta cikin harkar ku, cin mutuncin matan mutane kan hanya bai cikin harkar ku. Wai ce matashi ya lalace zai iya tara mata aure da hijabi ya mare ta akan hanya saboda kawai shi dan ƙwaya ne. Kai matasa na sunna, za ku tuba ku daina wannan gaba ɗaya, ku riƙe Qur'ani da hadisi?
Insha Allah.
Za ku zama matasan sunna masu amfani al'umma? Matasan Abrim, za ku zama matasan sunna? Duk matashin da ya shirya zama matashin sunna ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Kun yi wa Allah alkawari za ku ci gaba da karatun Qur'ani?
Na'am.
Ku ce Allahu akbar. Za ku koyi sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ku ce Allahu akbar. Matasan Abirim, ina addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya wa iyayenku maza albarka, Allah ya wa iyayenku mata albarka, Allah ya buɗe muku ƙofofin arzikinsa, Allah ya ba ku gidaje naku na kanku, Allah ya ba ku sana'a da za ta riƙe ku, Allah ya ba ku matan aure na sunna kyawawa, ga Qur'ani, ga hadda, ga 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 ga.
Sannan ya ba ku sadaki da akwati mai taya. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai yi matasan abin yaki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitamuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Bayan Allah, malam ya komo. Malam ya komo, malam ya zo part 1, ya zo part 2 insha Allah. Mu ce Allahu akbar. Bayan Allah, kowa ya zauna. Zuwa minti 20 malam ya sake komowa. Kuma in Allah ya kai mu asuba a cikin zuriya, kun ji muryar malam tun daga ƙarfe 5:30 har zuwa ƙarfe 7 gobe asuba, kun ji muryar malam. Sa'an nan kuma in dare ya yi gobe gaba ɗaya ahli sunna kuma za mu gamu filin goro a Sawasi kenan, wurin kuma za a gamu gobe da dare. Shi sa akwai sauran awa ɗaya da malam zai zo yi wani karatu kuma. Kun yi shirin ku zauna ku saurari Alkur'ani ko ba ku yi shiri ba? Duk wanda ya shirya ce Allahu akbar. Duk wanda ya shirya ce Allahu akbar. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Zan karɓi kuɗi lokaci kaɗan, kun bayar. Duk wanda ya san ya bayar ya ce Allahu akbar. Duk wanda ya san bai bayarwa sam kuma bai son a bayar ya ce Allahu akbar. Duk wanda ya san bai bayarwa kuma bai son a bayar ya ce Allahu akbar. To mun ji duk mai son a bayar ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Ya daga hannu ya ce Allahu akbar.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من هاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a cikin wannan ƙasaitaccen birni na Kumashi, a kuma cikin wannan ƙasa ta Ghana, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Ba zan manta ba, lokaci kaɗan da ya gabata mun taɓa taruwa a wannan babban fili an gabatar da wa'azi. Yau ma Allah maɗaukin sarki cikin amincewarsa gashi ya ƙara tara mu. Ga alama yau rahamar har kala biyu za a samu. Ga ruwan sama na sauka, ga ayoyin ƙur'ani na zubowa. Wannan ya tuna min lokacin da zuwa na na farko ƙasar Ghana, inda muka yi wa'azi a Ashama. Muna cikin wa'azi aka kece da ruwa. Na ɗauka zan ga mutane ana fita da gudu, sai na ga kowa yana zaune a cikin ruwa ana wa'azi. Alaramma na ja mun baki, na ce to a samo lema a rufe mun kaina, in ba haka ba wa'azin ya tashi. To abin yana bani mamaki, sai nake tambaya, ko gane ana wa'azi ba a gudu ne? Sai matasa suka ce mun kamin su gane sunna, sukan je ana ruwan sama suna kallon wato ƙwallon ƙafa. Suka ce to ƙwallon ƙafa ruwan sama bai kore mu ba, sai sauraron ƙur'ani ruwan sama zai kore mu. To daga nan sai na gane maganar babba ce. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ba mu sani ba yanayi zai bar mu mu samu dogon wa'azi ko kuma zai bar mu mu samu abin da ya sauƙaƙa. A sanadiyar wannan Bari mu samu wata sura 'yar gajera sai mu karanta.
Na'am.
Idan muka karanta sai mu dakata. Ran da Allah ya ƙara dawo da mu, za mu baje kolin mu a wannan wuri da yardar Allah. Alaramma, a cikin Alƙur'ani mai girma akwai wata sura ayoyinta ba sa da yawa. Ita ce Suratu Takathur. To ban sani ba ko ka tuna mai Allah maɗaukin sarki ya faɗa a farkon surar.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Yawa.
كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Anin na'im. Wannan sura tana kunshe da wasu manya-manyan darussa, Allah ka ba mu ikon aiki da su.
Amin.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce alhakumu takathur, ai at-takathuru alhakum, alfahari da tarawa. Ya za a yi in tara, ya za a yi ya tara, ya za a yi su tara. Wannan shine ya shagaltar da ku, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wani zai ce tarawa tara me? Akwai wasu abubuwa da zuciyar ɗan adam ta jarrabtu da tara su, kuma duk halakar da baka tsammani ɗan adam yana iya farawa wajen, yana iya fadawa domin ya ga ya same su. Wasu abubuwa ne wannan? Su ne abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin su a suratu Ali Imran, a inda Allah maɗaukin sarki ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Allah maɗaukin sarki ya ce zuyina linnasi hubbu shahawat, an ƙawata wa mutane son abubuwan sha'awa na duniya. Wasu ne abubuwan sha'awa na duniya da aka ƙawata a zukatan al'umma? Sai Allah maɗaukin sarki ya ce minan nisa'i, daga mataye, mata su aka fara kawowa. An fara kawo mace kamin a kawo dukiya, saboda kana iya tara dukiyar ka sha wahala ka samo kuma ka ɗauka ka kai wa mace ka bata. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yanzu za ka samu mutum ya shiga aikin soja. Soja in an je fagen daga wajen yaƙi yana iya mutuwa ko bai iya mutuwa?
Ina iya.
Idan ya karɓo albashi ƙarshen wata, wa yake kaiwa?
Matarsa.
Ba ku ansa ba. Ɗan sanda in ya karɓo salari ina yake zuwa? Akaramakallahu. Duka ya samu wa ake kaiwa? Mace ake kaiwa. Ɗan kasuwa za ka ga ana buge-buge, a shiga lori, a je nan a wahala, a shiga halin kakanikaye, a yi zufa, a ji jiki, a jikkata, a sha wuya. Amma daga ƙarshe da dukan an samo ina za a kai? Wannan shi zai nuna maka shi yasa aka fara da su.
Na'am.
Aka ce me? Aka ce minan nisa, aka fara da mata. Yanzu idan kana zagayawa cikin garin Akara ko nan cikin garin Kumashi ko manya-manyan garuruwanmu, za ka ga an gina kantama kantaman gidaje. Da Allah, gidajen nan kantama kantama da ake ginawa, suwa ake sawa a ciki? Shi wanda ya gina gidan in ba sa abu ma bai da lokacin kwana a gidan. Wace ce take baje koli, ta barbaje, ta sha bacci, ta huta, ta sha efi, ta sha tile, ta sha tarazo, ta sha, ta sha, ta sha? Duka wake shan wannan? Duka mace ita ake ta wahala. Duk wanda kaga yana hada zufa duk saboda ita ne. Shine zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa.
Na'am.
Allah ka gafarta mana. Allah ka sa matayenmu su zama mata na ƙwarai. Shi yasa wahalar ɗan adam gaba ɗaya a duniya, wannan shine sirrin wahalar ɗan adam. Ku kalli yadda ɗan adam ke son ɗa, amma kana iya samun mutum ya kori ɗansa daga gida saboda matarsa. Yana faruwa ko baya faruwa? Mace ta sa mutum ya kori ɗansa daga cikin gida, wannan duk abu ne da zai iya faruwa. To sai Allah maɗaukin sarki ya fara da su, ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Sai Allah ya ce walbanina, da kuma 'ya'ya. Me yasa aka kawo 'ya'ya? Wato alwaladu majbana wa mabkhala wa majhala. Shi ɗa yana iya sa babansa wato ya zama rago, ba zai iya zuwa jihadi ba, saboda yana jin tsoro kada a je jihadi ya mutu, ɗansa ya wahala ko ya tozarta, sai ya gagara zuwa jihadi. Ɗa yana iya sa babansa ya gagara neman ilimi. Me yasa ba zai tafi neman ilimi ba? Kullum yana wajen neman abinci. Ina ka fito? Neman abinci. Ina za ka? Neman abinci. Saboda me? Akwai yara ƙanana a gida. Ɗa yana iya sa uba rowa, gashi da dukiya, ya gagara taimakon addini, ya gagara taimakon Islam. Me yasa ba zai taimaki addini ba? Saboda yana jin tsoro kada ya mutu ya bar 'ya'yansa da talauci. Ɗa shine abu na biyu da aka ƙawata a zuciyar ɗan adam. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantara min az-zahabi wal fidda, da kuɗi waɗanda za a tara su, tsibiri na dukiya. Sai aka ambaci minan zahabi wal fidda, daga zinari da azurfa. Amma ba zinari da azurfa kawai ake nufi ba, a duk wani kuɗi da ake kashewa a duniya ya shiga. Ghana cedi ya shiga, Saudi riyal ya shiga, sterling pounds ya shiga, American dollar ta shiga, Nigerian naira ta shiga, Deutsche Mark ta shiga, dirham a ainihin wato Dubai ya shiga, junai a ainihin Alkahira ya shiga. Duk wani kuɗi da ake kashewa a duniya babu wanda bai shigo ciki ba. Amma me yasa aka ambaci zinari da azurfa? An ambaci zinari da azurfa saboda tun farkon duniya zinari da azurfa kuɗi ne, kuma har kiyama ta tsaya zinari da azurfa kuɗi ne, saɓanin sauran kuɗaɗe. Yanzu wannan cedi da kake kashewa a ƙasar Ghana yau, idan shugaban ƙasar Ghana ya ga dama sai ya ce wannan sidin bai yi ba, sai ya tura a doka a majalisa, sai ya ce a canja wannan cedi, a canja masa kala ko a canja masa tsari. Bayan lokaci kankani, idan baka je ka canja sidin da ke hannunka ba, ya zama kuɗi? Bai zama kuɗi ba. In ka kai kasuwa ba za a karɓa ba. Duk kuɗin da ka sani a duniya, wani na iya cewa ku zama ba kuɗi ba, su zama ba kuɗi ba, amma banda azzahabu wal fidda, zinari da azurfa, duk duniya ba wanda ya isa ya ce su zama ba kuɗi ba sannan su zama ba kuɗi ba. Wannan shine abu na gaba da aka ƙawata a zuciyar ɗan adam. Ya ɗan adam zai tara dukiya, ya ɗan adam zai tara kuɗi, ya za a ce babu kamar sa wajen tara kuɗi da dukiya. Shi yasa kuka ga ana ta buge-buge, 'yan kasuwa na yi, 'yan boko na yi. Shi yasa za ka ga abun ban mamaki, mutum zai iya zuwa gida ya samu 'ya'yansa ba su je makarantar islamiyya ba ko an aike su, amma babu abin da ya dame shi, ba zai yi faɗa ba. Amma da zai dawo ya samu lokacin karatun makarantar boko ya yi, ba su je ba, sai hankalinsa ya tashi, ya rinka bala'i a cikin gida. Saboda me? Saboda ta wannan hanyar ya ga ana samun kuɗi, ta wannan hanyar bai ga ana samun kuɗi ba. Na san mutumin da ya dawo gida ya samu 'ya'yansa suna kallon talabijin, lokacin zuwa makarantar boko yayi ba su je ba, ya kinkimi talabijin ɗin, ya zo tsakiyar gida, ya yi ƙuliƙulin rakiya da talabijin ɗin, ya rusa shi akan siminti, ya farfasa shi. Wai saboda me? Saboda ga wani abu muhimmi da ya kamata su yi ba su samu damar aikatawa ba. Amma da makarantar islamiyya ce ko makarantar ƙur'ani, wannan bai cikin damuwarsa, bai cikin bajet ɗinsa. Wannan yake nuna muku yadda mutane suka ɗauki muhimmancin tara kuɗi da tara dukiya. Allah ka gafarta mana. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wal kailil musawwama. Alkailil musawwama, wani da an ce alkailil musawwama, abinda zai fara tunowa su ne dawakai da ake ɗaurewa. Na'am, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne alkailul musawwama, amma a yanzu ba su ne kadai ake nufi da alkailul musawwama ba, saboda abu hawa irin na zamani, idan aka ce kailul musawwama, Wayannan rusa-rusan motoci da ake tarawa a cikin gida na ƙasaita. Wata motar kaga kamar tana zama a dining table, tana yin breakfast da lunch da dinner. Irin rusa-rusan motoci ƙosassu da ake da su, masu raba, masu sanyi, masu lumfashi, kaman Prado, kaman Lexus, kaman Camry, kaman Anaconda, kamar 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 kamar. Walkailil musawwama. Laifi ne ka mallake su? Ba laifi ba ne. Ba menene ba? Ba laifi ba ne, ya halatta. Amma dai hanyar da zaka bi ka samu ya zama hanyar halal. Sai dai abin da ake nuna mana a nan, Ubangiji yana lissafa mana abubuwan da aka alakanta zuciyar ɗan adam da son su, aka ƙawata wa ɗan adam su a cikin zuciyarsa. Akwai wanda idan ya sako riga ya fito, direbansa zai kalli kalar rigar da ya saka. Akwai mota da ta yi macin da kalar rigar, ita za a je a ɗauko. Saboda tsabar motoci a cikin gida, kamar tumaki da awaki, ba a san adadinsu ba. Wal kailil musawwama wal an'am, da dabbobi irin na ni'ima, wal hars, da ainihin wato amfanin gona. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. Wayannan abubuwa da aka ƙirga duka wani ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya, in ji Allah. Zalika mata'ul hayatid duniya. Sai Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'ab. Allah maɗaukin sarki wato a wajensa, wato a nan wato kyakkyawar makoma take, in ji Allah maɗaukin sarki. Kenan da aka ce alhakumut takasur, alfahari da tara dukiya, alfahari da tara mata, alfahari da tara 'ya'ya, alfahari da tara motoci, alfahari da tara gidaje, alfahari da tara dabbobi, alfahari da tara amfanin gona, wannan shine abin da ya shagaltar da mutanen duniya, in ji Allah maɗaukin sarki. Alhakumut takasur da muka samu wani rafi daga cikin rafuffuka da ke bayan garin Madina. Abu Hurairah ya ce da muka je wajen wannan rafi, ya ce fa'iza bi mazbalatin, sai muka samu wani katon juji a wannan rafi. Menene a cikin wannan juji? Ba wani abu ne a cikin wannan juji face tarkace da juji dama ya saba tarawa. Menene a jujin? Kashin mutane, kashin dabbobi, tsummokara, ƙasusuwan mutane, ƙasusuwan dabbobi. Irin wannan tarkace da juji yake tarawa shine abin da muka samu a ya mutu, ya lalace, ya zama tsumma, gashi an jefar a juji, iska ce take kada shi, iska ce take ɗauka. Maganan ta ƙare? Ba ta ƙare ba, sai kiyama ta tsaya an yi wa mai rigar hisabi akan hanyar da bai je samo, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce baka ga ƙasusuwan dabbobi da ƙasusuwan mutane a wannan juji ba? Ya ce na gani ya Rasulallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da mutanen da dabbobin suke da rai ba wuri ɗaya suke kwana ba. Ita dabbar a waje ake ɗaure ta, ruwa na dukanta, shi mai dabbar ɗaki yake shiga ya kulle ƙofa, ya sake labule, ga gado, ga katifa, ga shimfiɗa, ya kwanta ya rufu a cikin ni'ima. Dabbar ruwa na dukanta a waje. Yau ya mutu, dabbar ta mutu, ga ƙashinsa da ƙashin dabbar suna kwana a daji akan juji, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce wa Abu Hurairah hazihi hiya duniya, wannan ita ce duniya da kake ganin ana ta rikicin nan akan ta. Abu Huraira ya ce daga nan muka fara kuka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kuka ina kuka, yana gaba ina bin shi a baya, har sai da muka dawo cikin garin Madina. Hazihi hiya dunya allati min ajaliha nataqatal, allati min ajaliha natashajar, fa idza ra'aita rajulaini yaqtatilani fa min ajali dunya. Wannan ita ce duniyar wacce ake faɗa a kanta, wacce ake rikici a kanta. In kaga mutum biyu ba sa magana kan duniya, idan kaga ana naɗa kafar wando za a ba hamata iska, in ka bincika akan duniya. In ka ji ya ce ba za mu ƙara magana ba daga yau, kabarinsa daban nawa daban, har kiyama ta tsaya ba sulhu. In ka bincika saboda me? Saboda duniya. Wannan ita ce duniyar. Ya ku bayin Allah, da Allah maɗaukin sarki yake magana a wannan aya ya ce alhakumut takathur. Sayyidina Aliyu dan Abi Talib radiyallahu an yana magana akan duniya, ya ce wannan duniya tana da ban mamaki.
Amin.
Yace duka jin daɗin duniya nan da ake magana a kansa dangin wasu abubuwa ne, su ne jin daɗin duniyar. Yace abu na farko akwai almata'um, abubuwan da ake ci, abubuwan da ake me Abubuwan da ake ci wanda ake ɗanɗanawa a baki. To menene? Sai ce wa afdaluha al'asal. Duk abin da ake ɗanɗanawa a baki wanda ya fi daraja a duniya shine zuma. To amma ita zumar menene zuman? Ya ake a same ta? Wani ƙwaro ne zai ci abinci ya breakfast da lunch da dinner, sai ya samu wani wuri ya kashi, kai kuma sai ka ɗauko kwano ka wanke, sai ka ɗebi kashin ka zuba, ka wanke cokali, sai ka rinka ɗiban kashin kana sha, kana santi, kana farar saƙa ci. Saboda kashin ƙwaro ya kamata ka bar Allah. Sai da Aliyu ya ce na biyu almashrub, abubuwan da ake sha, ya ce wa afdaluha alma. Duk abin da ake sha wanda fi kowanne daraja shine ruwa. Ya ce ruwa kuma Allah ya yi shi a wadace, da mutumin kirki da mutumin banza kowa yana isa mu. Ko akwai wanda ruwan sha yake gagara shi? Da ɗan wuta da ɗan aljanna, da ɗan tozon la'arafi, da Adamu da Ibrahim da Muhammadu da Bulus da Jacob da Okonko da Briskila da Victoria da akwai wanda bai samu ruwa ya sha? Babu. To yanzu wannan wajen neman sa ya kamata ka bar Allah. Sai ya ce na uku, ya ce almarkub, ya ce abin da ake hawa, abin da ake mai hawa, abin hawa kenan. Ya ce wa afdaluha alfars. Lokacin da yake dare ya ce duk abin da ake hawa mafifici shine doki. Ya ce amma doki ɗin nan ajali ne, ko ba ajali ba ne? Yanzu idan mutum ya sayo sabuwar mota ana taya shi murna, in ba sa'a ba mecece? Ajali ce. Ka sayo sabuwar Honda ana taya ka murna, wataƙila ita za ta kai ka kabari. Ka sayo sabuwar Toyota ana taya ka murna, ka yi sabuwar Farado ana taya ka murna, wataƙila mecece? Ajali ce. Ba zan manta ba, wani ɗan majalisa a Najeriya, Abuja, yana cikin mota sabuwa, ya ɗaga gilas, ya sake AC, ga kiɗa ya sake a motar kamar duniya za ta tashi, ana jib jib jigigib jigigib jib jib jigigib. Ga handset a kunnensa yana magana da yarinyarsa, tana faɗa masa kalmomin soyayya, kalmomin ƙauna, tana "I love you." Ashe an iso fly over bai sani ba. Tana "I love you" sai kuli kulin rakiya daga fly over. Ƙarshe a buhu aka tattara ƙasusuwansa aka maida garinsu. Yanzu saboda neman ajali ya kamata ka bar Allah? Saboda neman ajali? Sai ce akwai almankuh, shi ne na huɗu. Almankuh wanda ake aura, wanda ake mai aura. Ya ce wa afdaluha almar'a. Duk abin da ake aura babu mai darajar mace, ba mai kimar mace, ba mai tsadar mace. Haka ne? To amma idan kawo amaryar, me ake nufi? In an ce kayi amarya, me kenan? Sai na Aliyu ya ce mabal fi mabal. Ya ce wurin fitsari ne yake shiga wurin fitsari, shi kenan auren ya kare. Ba haka ba ne? Ba ku an samu ba. Yanzu mu kaddara ka ga kyakkyawar yarinya kana so, ka kashe kuɗi aka baka, ka gina mata kantame mai gida, ga ɗima-ɗiman kujeru leather chairs, one seater, two seater, three seater, ga terrazzo, ga refrigerator, ga split air condition, ga water heater, ga marbles. Ka haɗa mata kayan aure komi dozin. An haɗu an ɗaura aure, an buga invitation, an yi taron ɗaurin aure da ba taɓa ganin irinsa ba a garin Kumashi. An ɗauko amarya, mota 100 suka jerin gwano wajen kawo amarya. An yi guda an gama. Duk wannan wahalar da aka sha, ango ya tare. Sai me? Me yake so? Wurin fitsari, fitsari. Duk harkar da fitsari ce. Eh, saboda wannan, saboda fitsari zaka bar Allah? La ilaha illallah.
Abu na biyar cikin daɗin duniya, ya ce sai almalbus, abin da ake sakawa, wanda ake me sakawa, tufafi da ake sakawa. Ya ce wa afdaluha alharir, duk tufafin da ake sakawa.